Sarki Falalul As ya ci gaba da gaya wa ‘yarsa Nazirat maganganu cikin fushi, ya ce mata, ki sani ba ki da tarihi, ba ki san yadda dauloli na duniya waɗanda suka shahara suka kafa wato ƙarfin daularsu ba ne. Duk lokacin da aka ce shugaba ko sarki ya kasance ba shi da tsari da kuma yana biye wa zuciyarsa wajen tausayawa mabiyansa, to ba abin da zai iya tsinanawa. Ni burina shine yanzu wannan daula tawa da take ta kafu, ta yi faɗi, ta faɗaɗa da ƙarfin mulki da ƙuwa ta makamai, to ya zamana cewar duniya ma ta dawo a ƙarƙashin mu take. To ko wannan ba zai yiwu ba sai mun gwargwada wasu abubuwa. Ina da shirye-shirye, saboda haka abin da na riga na tsara hakan zai yiwu. Nazirat ta yi shiru ta ce, ya Abba, kar ka ce na katse ka, amma na san dama kai in ka ce za ka yi abu to babu wanda ya isa ya ce maka kar ka fasa. To don haka na san ni ban isa in hana ka abin da za ka aikata ba. Amma abin da nake so da kai shine duk lokacin da wannan wato matashin saurayi ya shigo gidan nan ka kawo shi, ina neman alfarmar ina so ka banni na gana da shi kafin ka kai shi wannan kurkuku na gidan ƙasa. Sarki Falalus ya ce, ki dakata da abin da kike faɗi. Kina nufin ki ce ke so kike ki gana da shi? Meye hujjar ki na cewar kina so ki gan shi bayan cewar kin san cewar za mu kama shi ne a matsayin mai laifi a gurinmu, kuma ke meye alaƙar ki? Ta ce, ya kai mai girma sarki, ka sani cewar shi wannan wato matashin saurayi da yayi wannan abu, ina so ne kawai in gana da shi domin ya gane cewar kai ka yi masa hukunci ne a bisa akan bai san tsarin da kake kai ba ya maka kutse. In fahimtar da shi, tunda na san kai masa bayani, amma yadda zan masa magana ya fahimce ka, ya fahimci dukkan tsarin masarautar nan ba daidai ba ne da yadda kai za ka yi masa. Sarki Falalul As ya yi shiru na wani ɗan lokaci, ya ce, to zan gwada yin hakan, amma zan kafa miki sharaɗi a lokacin da za ki gana da shi. Ba na son lalle a ce lokacin da za ki magana da shi kin kalli fuskarsa. Kin fahimta ko? Gimbiya Nazirat ta ce, babu komai ya Abba, ni dai na nemi wannan alfarmar ka isan min da ita. Ya ce, to na ji, tashi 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 maza ki tafi. Gimbiya Nazirat ta miƙe, jikinta dai ba ƙarfi, haka ta fita daga wato cikin turakar sarki. Sarki Falalul As ya miƙe tsaye cikin sauri, sai ya shige wani ɗaki da ke kusa da inda yake wato magana da Nazirat. Wani ɗaki ne mai ɗan faɗi, wato kamar za a ce masa ƙubba ce haka. Ɗaki ne irin nasa wanda shi kaɗai yake shigarsa, ba wanda ke shiga sai shi. Yana da ɗan girma ɗakin, da kuma kana shiga za ka ga karikice irin na abubuwa wanda suka shafi harkar ilimin bokanci da ilimin tsaface-tsaface. Nan da nan sai ya hau kan wani dandamali wanda yake a kan tsakiyar wato ɗakin. Ya rufe idanuwansa ya faɗi wasu manya-manyan ɗalasimai da wasu irin siddabaru. Zuwa can sai ya fara, ya zanzama nanu, ya zanzama nanu, ya zanzama nanu, sai da ya faɗa kamar sau uku. Ce ka zo maza, ina son ganawa da kai. Sai kawai wani irin haske ya keto ta cikin ƙasa, ya fito ya tsiri, sannan ya baje, sai ga wani wato aljani ya bayyana a gare shi amma cikin siffar mutum. Ya gaisuwa ga sarki ya ce, an gaida sarki, an gaida sarki, an gaida sarki, ga mu mun iso gabanka, me kake buƙata daga gare mu? Ce ya kai wa zamananu, lallai ina da magana a gare ka wanda wani abu ne ya shige mini wato a duhu, nake son ka fayyace mini shi wannan al'amari. Ka san na gaya maka cewar ina so in gwada duk masarautar nan akwai wanda zai iya zuwa gabana idan na ce a yi abu wanda yake ba shi da ma'ana ko mahimmanci, ai ta yin abun har a rasa wanda zai iya zuwa ya same ni ya tambaye ni meye dalilin yin wannan abu. To daga nan idan har hakan ta faru, to lallai idan na ɗauko turbar tsarin yadda zan mulki duniya da kuma yadda zan ƙara juya tasari, zan iya ƙara juya yanayin mulkin ƙasar, to babu daga wato waziri, 'yan fada, iyalina da kuma wato manya-manyan dakaru, ba wanda ya isa Ya tambaye ni dalili. To na fara gwadawa da wannan tafiya, kuma sai aka samu akasi, wani yaro da ba a san ma ko ba a san shi a birnin ba, matashin yaro, ya zo ya kutse har ya iso gabana yake tambaya ta, wanda ban taɓa tsammanin hakan ba. To ya kai Zanzamananu, na yi ƙoƙarin in halaka shi a wannan lokacin, to amma kawai ina kallon fuskarsa sai na ji na riga na samu wato a rashin tasirin hakan, zuciyata ta karaya. To sai nake so kai mun bayanin me dalilin kallon fuskarsa da na yi, me alaƙarsa da har ya sa zuciyata ta karaya na kasa aikata abin da. Aljani Zanzamananu ya yi murmushi ya ce, ya kai sarki Falalul As, ka sani shi wannan matashin saurayi da ka kalla lallai jininka ne. Ya zama jininka kuwa tun a wasu shekaru a baya aka ƴar uwarka ta jini ta haife shi, wanda ita mahaifinta shine yayanka wanda kai wa juyin mulki a wannan birni. To bayan da kai musu juyin mulki ka kore su daga wannan birni, shine suka shiga cikin duniya suna masu fagamniya. Dama 'ya'yansa guda biyu ne duka duka gaba ɗaya. To ɗayar ta riga ta mutu, ɗayar ce ta shiga cikin duniya tana ta wahala. Shi ma sarkin bayan ya ɗan sha wahalhalu a duniya, ɓacin rai da baƙin ciki ya sa ya mutu. To ita wannan wato ‘yarsa guda ɗayan ta kai kamar shekara 40 tana wahala a duniya har ta gamu da wani ciwo mai tsanani. Tana cikin wannan yanayi ne shi baban wannan matashin saurayi ya zo ya same ta a wannan yanayi suka haɗu. To da yake ma'abota shiga dazuzzuka ne, sun san magunguna da sirri, to shine har ya mata magani ta dawo cikin hayyacinta ta samu lafiya. To amma shi bai san ina ne asalinta ba, sai ta ɓoye masa, ta nuna masa kawai ita baiwa Allah ce daga wasu ɓangaruruwan da na cikin duniya, tafiya ta kama su ayari ya kubce musu, to shine sai ta faɗo cikin wannan yanayi. To a haka dai suka zauna tare, ya aure ta, suke rayuwa tare ba tare da ya riga ya san jinin sarautar wannan wato masarauta ce ta Daulatul Uqub ba. Kuma shine har suka samu wannan wato matashin yaro wanda ake kira da suna Shahrul Amr. To ka sani shi fuskar wannan yaro Shahrul Amr, ya kai wannan sarki Falalul As, tun kana yaro matashi kamar ku ɗaya sak, kamar an tsaga kara, saboda yanzu ka girma ka manyanta ne, shi yasa ba a iya tantancewa kamannin ku ɗaya. Shi yasa da ka gan shi tashin farko ya maka wannan tasirin a ainihin zuciyarka, jininka ne. Kuma bincike yana nuna cewa lalle wannan yaro yana da wato tasiri sosai a cikin wannan masarauta. Ko da 'ya'yanka yarima guda biyu da kake da su ka sa su a cikin kurkukun gidan ƙasa, ba su da tasirin karɓar wannan masarauta irin wannan yaro wato Shahrul Amr. Saboda haka shawarar da nake so in baka, ya kai wannan sarki, lalle lalle abin da kake da ƙuduri a kansa na cewar kana so ka kama shi ɗin, tabbas ka sa a kama shi, kar kuma ya wuce yau zuwa gobe. Ka turke shi a nan, ka ƙara yi masa tambayoyi don kada ya ɗauka haka kawai ka zalunce shi. Kuma kar ka sake ka gaya kowa cewar shi wannan yaro wato jinin wannan masarauta ne, kuma kar ka nuna masa kai masa wannan bayanin. Kai ne kaɗai yanzu kake da masaniya akan wannan yaro jinin wannan masarauta ne, kuma zai iya mallakar wannan masarauta, ya zama shi ne wannan sarki, sarkin wannan masarautar. Amma shi kansa yaron da mahaifinsa ba su sani ba, don haka kai ne kake da masaniya akan wannan. Ya shugaba, ya sarki, ma iya tafiya. Sarki Falalul As ya ajiyar zuciya, ce ya kai Zanzamananu, na gode da wannan wato gudunmawa taka, a iya tafiya sai na neme ka. Nan da nan take sai wannan wato aljani ya rikiɗe ya daɗa zama wannan haske, ya zuƙe ya shige cikin ƙasa ya ɓace ɓat. Wato nan take sai Falalul As ya yi ajiyar zuciya a karo na biyu, ce haba, ruwa kan baya tsami banza, wato abin da yake faruwa kenan, lallai na yi bacci da yawa, yanzu ai ban ga ta zama ba.
Nan take ya fito daga wannan ɗaki na ƙubba wanda yake shi kaɗai yake iya shigarsa, ya fito izuwa farfajiyar wato turakarsa, ya ƙwalla wa sarkin gida kira da ƙarfi. Sarkin gida ya dako tsalle daga inda yake, jikinsa na kyarkyarwa, ya zo gaban sarki. Ranka ya daɗe sarki, ya ce, ka je ka gaya wa dakaru lalle lalle ina so a yau ɗin nan a je a taho min da wannan yaro wato Shahrul Amr, shi kaɗai, bana buƙatar babansa, ina so a taho min da shi. Ya ce an gama. Sarkin gida ya ce an gama ya kai sarki mai daraja da ƙima. Nan take sarkin gida ya juya da gudu, ya fita da gudu, ya tafi ya tunkari inda dakaru suke domin ya isar da saƙon sarki. Wannan shine abin da ya faru a gidan sarautar Sarki Falalul As. To bari mu ga bayan da su shi Shahrul Amr yake tattaunawa da mahaifinsa a gida, suke ta shirye-shiryen wato za su ƙara komawa farauta a karo na biyu. To suna hira da mahaifinsa a cikin ɗaki, sai mahaifin nasa yake gaya masa cewar, ya kai Shahrul Amr, a wannan farauta fa da za mu fita akwai abubuwa da yawa da fatake suka nema a gurinmu ba mu da shi, kuma wannan al'amari ya shafi ɓangaren saiwoyi ne na wasu bishiyu, waɗanda waɗannan bishiyu kamar yadda ka san su, su a cikin ruwa suke rayuwarsu, kuma tabbas ka san cewar ita ciro saiwa ta bishiya a ruwa sai an yi shirya sosai. Don haka nake so yau ɗin nan ina son ka yi amfani da tsumin nan wanda zai sa ka ya baka kariya daga sanyi da ainihin wato kuma ɓangaren dabbobin ruwa waɗanda suke za su iya kawo maka farmaki. Wato shi Shahrul Amr yana kishingiɗe suke cewa, ai Abba, ai kai ma ka san dama ni ma na san da wannan batun, kuma lalle ne yanzu nake son in fara wannan shirin, duk da dai dama na yi nawa shirin amma zan ƙara da wannan. Take a nan sai shi Shahrul Amr ya ɗauki wannan tsimi ya fara shan sa, sannan sai ce wa abban nasa, ina so zan leƙa waje in shiga kasuwa, zan ɗan yi wata siyayya kafin zuwa yamma. Lokacin da Shahrul Amr ya fito daga cikin gidansu, ya sa ƙafarsa kenan a ƙofar gida, sai ya ga kawai ƙatotuwar takobi daga saman kan soransu an ɗora ta akan fuskarsa. Bai ga ko wane ne ba, sai da ya ɗaga kansa sama sai ya ga wani babban wato badakare ko badakaren sarki cikin sulke na baƙin ƙarfe. Ya ce masa, kai ne Shahrul Amr? Shahrul Amr ya ce, eh, ni ne Shahrul Amr. Ya ce, to lallai mun sarki yana buƙatar ganinka a gidansa. Ya ce, to kuma me ya faru da har sarki zai neme ni? Kafin ya rufe bakinsa sai ya ga dakarun sarki suna ɓulɓulowa ta gefe da gefensa. Can gefen dama ya ga guda biyar, can hagu ma ya ga biyar, daga gabansa ma sai ya ga wasu sun keto su biyar. Sannan sai suka ce masa, lallai yanzu ne sarki ke buƙatar ka zuwa gidansa, yana gayyatar ka saboda akwai wasu tambayoyi da zai maka. Shahrul Amr ya ce, to ai kun ga yanzun nan na fito daga cikin gida kuma mahaifina yana ciki ba tare da ya san wannan abu zai faru ba. Ya kamata a sanar masa ga abin da yake faruwa. Kafin ya rufe bakinsa sai ya ji mahaifin nasa yana cewa, ya kai ɗana, me nake jiyowa ne daga nan waje kamar kuna mujadala, tattaunawa da kuma jayayya? Ga ni nan izuwa inda kake. Nan da nan ya taho da gudu yana zuwa. Bari mu dakata a nan.